Abin da muka yi jiya na raddi zuwa ga Ɗan Bello. To mun samu saƙo daga gare shi, ya ce ba shi ya yi ba. Don haka muna roƙon afuwa wannan, kuma wannan kalaman mun jaye su insha Allahu ta'ala.
Daga ƙarshe dai Sheikh Bashir Ahmad Sani Sokoto ya janye kalamansa da ya akan Ɗan Bello, tare kuma da yin ƙarin bayani game da masu yunƙurin ɓata masa suna har ma da masu ƙoƙarin neman rayuwarsa. Ga dai cikakken bayani daga bakin malamin a cikin wannan bidiyo da za mu saka muku.
Dai game da abin da muka yi jiya na raddi zuwa ga Ɗan Bello. To mun samu saƙo daga gare shi, ya ce ba shi ya yi ba. To amma abin da ya sa muka zarge shi da cewa shi ya yi, saboda an yi wannan abin mun zura ido muna jiran ya fito ya ƙaryata. An ɗauki tsawon lokaci, kwana da kwanaki bai ƙaryata ba. Don haka sai muka ɗauka cewa shi ya yi, tunda mu dai ba mu san inda za mu haɗu da shi ba, balle mu yi magana mu tambaye shi mu san da cewa shi ya yi ko ba shi ya yi ba. To amma ya ce ba shi ya yi ba. Don haka muna roƙon afuwa wannan, kuma wannan kalaman mun jaye su insha Allahu ta'ala. Ka ɗauka wannan suka ce gashi. To za mu sa muku bidiyo inda limamin masallacin da nake sallar Juma'a yake ba da shaida. العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلاته وسلامه على نبيه الصادق الأمين وعلى آله وأصحابه غر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Uwana musulmi waɗanda za su saurare mu da kuma waɗanda za su kalle mu ta kafafe daban-daban, ina muna cikakkiyar gaisuwa ta addinin Musulunci, gaisuwa mai albarka kuma gaisuwa mai daɗi mai tsalki, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Makasudin haɗuwanmu wannan wurin shine abin da wasu karnan farauta suka ɗauko na ƙoƙarin aibanta ni, gane irin yadda mutane suke tarbona kowane local government, kowane ƙauye. To abin yana hana musu bacci, ya musu ciwo. Don haka bari su aibanta ni da mafi munin aibi. Na farko dai sun ce ba ni zuwa sallar Juma'a ma gaba ɗaya. Don haka ne tattaki ni zo wajen babanmu ko babban malaminmu a Sheikh Abubakar Mabera, limamin masallacin Buhari Ɗan Shehu, domin ya shaide ni a matsayin cewa ina sallah a cikin wannan masallacin tun yana masallacin kwano har ya koma yadda ya koma yanzu. Sa'an har limanci aka bani, amma kuma duk da haka ban ba sallah nan ba. Ina son ya zamanto mu samu bayani da kuma shaida daga malam wadda za ta rusa wannan da'awar wadda suke yi. Akarmakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد خير خلق الله أجمعين، وعلى آله الطاهرين الطيبين، وعلى أصحابه الغر الميامين، وعن التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله بنعمته تتم الصالحات. Yau waton muna Litinin, 3 ga watan Safar, hijira ta Sayyidul Wara Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam 1400 da shekaru 47, wanda kuma yana daidai da 28 ne ko ga watan 7 2020.
Biyar miladiya kamar yadda ake faɗa. Ina cike da farin cikin haɗuwa da ɗan uwana, abokin aiki, abokin addini, babban malami a cikin wannan ƙasa tamu Najeriya da kuma wannan jiha tamu ta Sokoto da kuma garin Sokoto, Sheikh Bashar Ɗan Hili, wanda aka fi sani da Malam Bashar Ɗan Hili. Babu shakka Malam Bashar Ɗan Hili na san shi shekaru da dama da sun ka wuce, kusan tun shekarun da bai ma yi auren harin ba, ballantana ma a kawo irin wannan lokaci da wannan zango na dattijantaka. Saboda masallacin da nake ba da sallah, masallacin Juma'a na Malam Bukhari Ɗan Shehu, gidan babansa yana kusa da wannan gidan inda yake da zama tun yana da ƙurciya, har kuma Allah ya yi masa daraja ya kai ga minzalin yin aure, ya samu mallaka gida ne na kai ne. To tun wancan lokacin, shekaru masu tsawon da sun yi 30 baya, nan ya sallar Juma'a tare da mu. Ni tun dai ana ce min ainihin Mallam Bashar ya sallah, wata rana har dai mun ka rutsa shi mun ka kawo shi sahun gaba, an kai sallah tare da shi, ba kuma sau guda ba. Don haka mamaki ma zan yi a ce Malam Bashar bai sallar Juma'a. To masallacin ku ba, amma mu namu yana sallar Juma'a, mu da shi muka Juma'a. Babu shakka ina da labarin in dai yana lahiya kuma yana Sakkwato, to insha Allahu sallah 80 cikin 100 da ya yi ta Juma'a, masallacin Malam Bukhari Dan Shehu ya yi shi, da ke wato kan titin Dendo, wanda kuma kowa dai ya san wannan wurin, wanda sanannen masallaci ne na Juma'a. Sarkin Musulmi Muhammadu Maccido shi ya jagoranci buɗa shi tare da Ashek Sani Yahaya Jingir zamanin mai girma Garkuwa, bayan an ainihin gina wannan masallaci ta gudunmawar da Alhaji Abdullahi SG Adiya ya bayar mai kabri, tare da shigowar gwamnatin jiha a wannan lokacin. To tun daga wannan lokacin masallacin yake ci gaba har halin yanzu da mai girma gwamna na yanzu Alhaji Ahmad Aliyu ya sabunta shi, kuma shugaban malamai na ƙasa a Shek Sani Yahaya Jingir ya zo ya yi bukin buɗe wannan masallacin. To ko bayan buɗe wannan masallacin ma an samu shi Sheikh Ahmad Malam Bashar Ahmad Dan Hili kai sorry, ya yi ta sallolin Juma'a a wannan masallacin. Don haka ni abin mamaki ne a jingina mai rashin sallah, inda dai an samu wani abu wanda an ka jingina, amma dai ba rashin sallah ba. Mukan mun san yana sallah, tare da shi muke Juma'a musamman. Amma a ƙarshe dai abin da nake cewa, ina baka hankuri. Ita duniya haka take da ƙalubala, kowa da irin jaraba da zai haɗu da ita, ba mai hita tsila. Kuma kai ka sani, ba sai na haɗa ma ba, tunda annabawa ba su tsira ba, bayan Allah salihai ba su tsira ba, mutanen kirki ba su zauna suka tsira da duniya ba. Don haka sai dai a yi ta haƙuri, wasbir sabran jamila. Ni abin da zan cewa kenan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, barakallahu, muna godiya ƙwarai da gaske malam. Muna roƙon Ubangiji Allah ya ƙara mu rayuwa albarka. Dukkanin da wadda aka yi, Ubangiji Allah ya karɓa. Ubangiji Allah ya sa wannan da'awar ta zama sanadiyar shiga aljanna. Allah ya gafarta ma magabata. Su kuma yara Allah ya shirya maka su. Allah ya shirya maka su shiri na musulunci. Sannan Allah ya ƙara buɗi kuma Allah ya ƙara ilimi. Mun gode ƙwarai da gaske. Za ni sa muku bidiyo inda limamai na kamsu sadawat suke ba da shaida, wanda wannan zai zama waraka gare ku insha Allahu ta'ala. الأليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، uwa musulmi waɗanda za su saurare mu da kuma waɗanda za su kalle mu ta kafofi daban-daban, ina muna cikakkiyar gaisuwa ta addinin Musulunci, wa barakatuhu. So a kwana-kwanan nan an samu wasu sojojin haya waɗanda aka ɗauka domin su yi ɓatanci game da ni, cewa ba ni fitowa sallar jami'i cikin masallaci.
Wanda hakan ya faru ne saboda mutanen da aka yi ta kamawa da makamai sun zo suna neman malam su kashe shi. Yanzu ga ladanin wannan masallacin na Ali bin Abi Talib, Mala Aminu, da shaida na abin da nake faɗi yanzu, insha Allahu ta'ala.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lallai ina cikin shaidannu wa'inda lokacin da abin ya faru. Wani bawan Allah ne ya zo ya ce yana so ya musulunta. To da ya zo ya ce yana so ya musulunta, muna dai ɗan tantambaya te, saboda mun san hali na yanzu malam yana da makiya da yawa. Akwai waɗanda ke bibiya te, mun sani tun ba yau ba. To shi yasa muka ɗan bibbincika te, ana bibbincika te, ana bibbincika. To ko da muka bibbincika dai, muka gane shi da wata yuƙa gudan doguwa irin ta irin wannan wadda dai aka abin gan raƙumi da ita. To da aka kama shi, muka hannunta ma hukuma, saboda koyaushe mu muna cikin mutane masu bin doka da oda. Mun yi son duk abin da za a yi, a yi shi yadda ya kamata. Sai muka hannunta ma hukuma shi.
Masha Allah, wannan ɗaya daga cikin waɗanda suka kawo hari nan kenan fa. Ɗaya ne fa daga cikinsu. Saboda an sha cewa na mutu, an yi ta bani guba ina ci, ana kai ni asibiti domin a kashe ni. Sannan an yi ta zuwa, mun kama mutane da dama sun masallaci su ce aiko su an kai su kashe malam. Mun kama su da dama. Aƙalla mun kama mutum ya kai shidda zuwa bakwai, waɗanda kowannensu abin da yake cewa an turo shi ya kashe malam. Sannan na kwanta asibiti ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, kan guba wadda aka sawa cikin wani abu a bani in ci. Don haka muke taka tsantsan inda muke sallah, inda muke komi, ko yaushe kula muke. Mukan yi jam'i cikin gida saboda lalura wadda ba mu da maganinta. Bai kamata mu fito mu ba da kanmu zuwa ga waɗannan mutanen ba. Amma dai yanzu za mu je mu ƙara neman shi daga limamin masallacin da yake kusa ga gidana. Shi ma zai ƙara ba da shaida na abin da ya faru, domin akwai wanda ya kwana cikin gidansu ma har ƙarfe 3 na dare yana cikin gidansu. Jiran ya kai in fito da asuba ya zo ya sa mini yuƙa, Allah ya sa muka kama shi. Yanzu za mu je insha Allahu ta'ala mu same shi, Malam Kabiru. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، 'yan uwa musulmi waɗanda za su saurare mu da waɗanda ma za su kalle mu ta kafafe daban-daban, ine muku cikakkiyar gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wato a kwanakin nan an samu wasu takadarai waɗanda aikinsu shine su rusa addini, wanda duk suke gani da mutunci na addini to su rusa mutunci shi. Shine suka yi ta rubuce-rubuce kaina, har rubutu ya kai ga cewa ba ni zuwa sallar Juma'a. To wannan mun yi magana da limamin masallacin Juma'a da nake sallah, kuma ya ba da shaida. In dai ina lafiya lau, saboda Allah ya jarabce ni da yawan rashin lafiya, wanda duk Najeriya, wanda duk ya sani, ya sani da haka. Ran da ban da lafiya ban zuwa, dole ba yadda zan yi. Ran da nake da lafiya kuma nikan je. To sai kuma suka jefe ni da kamsu salawat. Don haka na je masallacin Ali bin Abi Talib, na haɗu da Mala Aminu, wanda shine ladanin masallacin. Shi da kai ne ya faɗi irin attempt inda ake na a kashe ni.
An zo da yuƙa ta yanka raƙuma, ta saran ƙasa raƙuma, ita ake so a kashe ni da ita. To, wannan masallacin kuma masallaci ne wanda yake maƙwabcina ga masallacin da ka ɗan taka kaɗan ga gidana. Ga kuma wanda yake limamin masallacin, Malam Kabiru Ladan. To, ina son ya ba da shaida game da yadda nake sallah masallacin nan da dai duk abin da ya sani, domin a fitar da mutane duhu, a gano gaskiyar mai gaskiya, sannan a gano sharrin masharranci. Malam Kabiru, bismillah.
Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. 'Yan uwana masu kallon mu da kuma waɗanda suke kallon mu ta kafafen sada zumunta. So, ni sunana Kabiru Muhammad Ladan. Ni ne limamin wannan masallacin na unguwar ta Zungeru Road, wanda yake ni ga masallaci ga gidana inda nake zaune. Wanda yake daga gida na ɗaya, na biyu, gida na uku shine gidan Malam Bashar Ɗan Fili. Wanda yake ni na ya zama ɗalibin shi ne, har yanzu ni ɗalibin shi ne, ina karatu a wurin shi. Wanda yake malam kowa ya sani, ba baƙon abu ba ne, masu zama cikin wannan unguwar tamu, ba baƙon abu ba ne wai a ce wai ba a ganin Malam Bashar yana hitowa sallah, saboda an san mahi yawanci bai da lafiya, ba shi da lafiya, wanda yake kowa ya mai wannan shaidat. Wani lokacin mu muke zuwa ne an tashi masallaci nan, zan gaya wa mutane cewa malam ba shi da lafiya, da Allah in mun gama sallah mu je mu same shi mu gaida shi, Allah ya ba shi lafiya. Kuma har yanzu kuma malam yana cikin wannan matsanancin rashin lafiya. Wani lokaci yana lafiya, wani lokaci baya lafiya. Wanda ke wani lokaci in ya fito sallah mutane za su tashi suna ta gaisawa da shi, bayan gaisa da shi ana kiran Allah ya ƙara ma malam lafiya, Allah ya ƙara ma lafiya. Kuma kowa munan mutanen unguwan nan kowa ya wannan shi da cewa an yi ta attempting na cewa za a kashe malam, za a kashe malam. Dun ba a gane shi masallaci, wannan ba baƙon abu ba ne. Wannan duk waɗannan abubuwan da ake, wasu mutane ne ɓata gari waɗanda suke so su ɓata sunan malam, su ne duk suke yin wannan abin, kuma wannan shirin zai koma gare su da bi iznillahi. Wassalamu alaikum.
Masha Allah, barakallah. To kun ga limami na wannan masallaci ya ba da shaida. Wasu lokuta in ina lafiya lau nikan shigo masallacin nan in yi sallah ko mu ta gaisa da mutane. Wasu lokuta ba ni da lafiya ina kwance, yana ce ana ƙara min ruwa. Da bakin fara azumi zuwa yau, an yi min allura ta hi 300. Kullum cikin rashin lafiya nake. Sai na samu ‘yar dama sannan in ɗan fito. Duk abin da nake ta yi dai na ƙarfin hali ne. Sannan kuma ga waɗanda suke ta barazana ga rayuwata. Shi ran nan wani ya kwan cikin gida ne cikin dare, da niyyar in na fito lokacin asuba ya sa min yuƙa. Muka kama shi muka kai shi ga 'yan civil defense. Sa'an nan wani ya zo mun kama shi, shi ma ya ce turo shi aka ya kashe Malam Bashir. Wani ya zo shi ma ya ce turo shi aka ya kashe Malam Bashir. Wani ya shigo har gidana kusan asuba yana jira in hito da AK-47. Gama shi da Allah ne, Allah ya taimake ni, ya juya ya koma. An sami guba cikin abinci ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Don haka mutane na biɗar rayuwa ta ƙwarai da gaske. Akwai waɗanda ban san abin da na tare musu ba. To bisa ga wannan, kun ji shaidun limamin masallacin Juma'a, kun ji kuma shaidun limaman hamsu salawat. ‘Yan uwa musulmi, sai ku wa kanku alƙalanci. Na gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi.